أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر والتعاطف بنظرة تأتي لنا بالزفر. مختصر خليل، shahi na 250. Babun fil jihad. Wannan babi zai magana kan yaƙi don ɗaukaka kalimar Allah Tabaraka wa ta'ala. Al-jihad fi ahammi jihatin kulla sanatin wa in khafa muhariban ka ziyaratil ka'aba fardu kifaya walau ma'a walin ja'irin. Aljihad, yin yaƙi don ɗaukaka kalimar Allah Tabaraka wa ta'ala, fi ahammi jihatin, a mafi muhimmancin ɓangaren ƙasanmu ta musulmi. A yaƙin nan kulla sanatin, kowace shekara, ko da sau ɗaya ne. In ana zaune lahiya, ba 'yan tawaye, ba 'yan fashi da makamantansu. Malai ce wa in khafa muhariban, ko da yana tsoron wani mayaƙi na cikin gida kamar 'yan fashi, irin yanayin da muke yanzu ƙasanmu, ko kuma akwai wani wanda ya tawaye ga gwamnati, ko dai 'yan fashi irin waɗannan, to ko da ana tsoron irinsu, bai hana duk shekara sarkin musulmi ya ɗaura yaƙi don yaƙar kafirai su shigo musulunci. To cewa fi ahammi jihati, kasan muna da ɓangare huɗu, ko gabacin ƙasa, ko yammaci, ko kudancinta, ko arewacinta. To za a duba wani ɓangare ya fi zama haɗari ga ƙasar musulmi daga ɓangaren kafirai. To duk ɓangaren da ya zama haɗari, to canza a nan ɓangaren za a tura yaƙi mayaka. Idan kuma dukkansu daidai wa daida suke, to in akwai ƙarfi ga gwamnatin musulmi, to sai zan kowane ɓangare an ɗaura yaƙi an tunkare shi. In babu, sai a tafi ɓangare ɗaya, wadda aka gama da shi sai a komo wani ɓangare. Na haka su kuma muharibin musulmi wanda suka yi tawaye ko kuma a suka zama 'yan bindiga, kamar irin yanayin da muka samu kanmu a ƙasarmu ta Najeriya yanzu. To da a ce ƙasa ce ta musulmi su kaɗai kuma za su iya ɗaura yaƙi, to wannan hitintinun na cikin gida ba za su hana duk shekara a shirya yaƙi don shigowa da wanda suke wajen musulunci cikin musulunci. To yaƙin nan dai fardu kifaya, fardu kifaya ne, ka ziyaratil Ka'aba, kamar ziyarar Ka'aba duk shekara a yi hajji fardu kifaya ne. In aka taru duk duniya musulmi ba wanda suka je Ka'aba, to duk an saba ma Allah. Amma aka samu wasu sun tafi, sun ɗauke ma wasu. To za a yi yaƙin nan, malai ce walau ma'a walin ja'irin, koda da sarki ne mutumin banza azzalumi, dai musulmi ne, shine kuma jagora a lokacin. In ya shirya yaƙi dole a bi shi a tafi a yaƙin nan. To yaƙin nan fardu kifaya ne ala kulli hurrin, ga dukkan ɗa, zakarin namiji. An ce ɗa ya fitar da bawa, namiji ya fitar da mace. Mukallafin mukallafi, wato baligi mai hankali, ƙadirin.
Alal qiyami, a ƙadirin kuma wanda zai iya yin yaƙi, banda wanda yake bai iya yaƙi ko rashin lafiya ko wani abu makamancin haka. To yaƙin nan fardu kifaya ne ga ɗan ga ɗa kuma namiji mukallafi mai iya yaƙi. Kalqiyami bi ulumi shar'i, kamar tsayawa a yi karatu a san shari'ar musulunci da dukkan ahkamu yadda ya kamata. To fardu kifaya ne a samu wanda za su tsaya haka nan. Amma umuman kowa wajibin shi ne ya san ilmul hali, yadda zai yi tsarki, yadda zai yi sallah, azumi, yadda zai fitar da zakka, hajji da sauransu. Amma dai a zama malami cikakke to fardu kifaya ne. In wasu sun tsaya kan wannan sun ɗauke ma wasu. Wani fatawa, kamar tsayawa da ilimin da za a iya ba da fatawa a cikin addini, shi ma fardu kifaya ne. Wa daf'i darari anil muslimin, tsayawa a tunkuɗe wata cuta daga musulmi, wato a tsaya a kare lafiya da mutunci da dukiyar musulmi, fardu kifaya ne akan dukkan musulmi. Wal qada'i, kamar yin alƙalanci, shi ma fardu kifaya ne. Wal shahadati, kamar ba da shaida don karɓo ma wani haƙƙinsa, shi ma fardu kifaya. Wal imama, kamar limanci a wajen sallah, shi ma fardu kifaya ne. Wal amri bil ma'ruf, horo da aikin alkhairi da hani ga abin ƙi, shi ma fardu kifaya ne. In duk musulmi suka taru ba mai amrun bil ma'ruf wa nahyun anil munkar, duk an saba ma Allah. In aka samu wasu sun tsaya kan wannan aiki, sun ɗauke ma saura. Wal hirafil muhimma, da cirfa, wato sana'o'i muhimmai, misali kamar ƙira, wanzanci, aski, ɗinki, tunda dole a sa sutura, dole a yi aiki yin gona ko wasu ayyuka ana buƙatar kalme, kwasa, diga da makamantansu. Haka wanzanci, duk irin wannan sana'o'in fardu kifaya ne, dole ne a samu a cikin musulmi masu wannan sana'a. In duk aka taru ba mai yi, sai an je wajen kafirai su yi muna, to duk mun saba ma Allah. In kuma aka samu wasu suka tsaya da wannan sana'o'i, sun ɗauke masaura. Waraddi salam, da mayar da sallama. In wani ya shigo ɗakin nan, ajin nan, ya yi sallama, to fardu kifaya ne ansa sallaman nan. In mutum guda daga cikinmu ya karɓa, ya ɗauke muna. In duk ba mu karɓa ba, mun saba ma Allah. Wata jihizil mayyiti, da kuma shirya matacce. Idan mutum ya mutu, a yi mai wanka, a yi mai lufafa, a gina kabari, bayan an yi mai sallah a kawar da shi, fardu kifaya. Wa fakkul asir, da kwanto ribantacce na musulmi da aka kama, fanso shi fardu kifaya. To mun ce yaƙi fardu kifaya ko? To mala ya ce wa ta'ayyana bi fathil adu, yaƙi na iya zama fardu ainin, farilla kan kowa, in maƙiya suka mame mu, suka faɗo kawai cikin ƙasanmu ba shi, to a wannan lokaci ya zama fardu ainin kan kowane musulmi, ko namiji ko mace, ya fita zuwa yaƙi. Wa in ala imra'atin, ko da mace ce. Wa ala man bi qurbihim in ajazu, kuma dole ne ga musulmin da suke kusa da wannan gari ko wannan ƙasa inda kafirai suka mame su, in ba su iya kare kansu, to makwabtansu musulmi wajibi ne su je su ba su gudunmuwa. Wa bi ta'yinil Imam, in sarkin musulmi ya ce wani ka shirya ka fita yaƙi, to kai ya zama fardu aina a kanka, dole ka tafi. Wasa farlancin yaƙi yakan saraya ga mutum bi maradin, saboda rashin lafiya, wasiban, da kurciya bai balaga ba, wajinunin, hauka tana hana ya zama farilla akan mutum, wa aman, da makabta, Wa arajin, da gurguntaka, wa unusatin, da matuntaka, zama mace, wa ajazin an muhtajin lahu. Haka in mutum bai da abin da za a yaƙi da shi, bai da makami, bai da abin hawa, bai da komi, shi ma ya sare gare shi. Wa riƙin, haka ya sare ga wanda yake bawa. Wa dainin halla, ana bin ka bashi kuma lokacin karɓar bashin nan yayi, kuma za a fita yaƙi, to ba damar ka tai, dole ka jira har wanda ka bin ka bashi ya zo ka biya bashi. Kawalidaini, kamar uwa da uba, in suka hana ɗansu zuwa yaƙi, to yaƙi ya sarai gare shi. Fi fardu kifaya, duk abin da aka ce fardu kifaya ne, yaƙin ne, neman ilimi ne, zuwa hajji ne, in ba na farilla ba, bayan ɗauki farilla. To idan dai uwa da uba suka hana mutum, to dole ne abin ya sare gare shi. In suka hana shi bi baharin au haɗari, ya zama tahiyar sai an shiga ruwa wannan yaƙi, suka ce ba za ka ba, sai ka yi zaman ka. Au haɗarin, ko kuma tafiyar ɗaya da adda haɗari. La jaddin, banda kaka, uban uba ko uban uwa ko uwa, wannan ba su da haƙƙin hana jikansu zuwa yaƙi. Wal kafiru ka gairihi fi gairihi, wal kafiru ka gairihi fi gairihi. Uba kafuri ko uwa kafura, to ka gairihi, kamar uba ne da ba kafuri ba. Yadda yake wajibi ka yi biyayya ga ubanka musulmi da uwanka musulma, wajibinka ne ka yi biyayya ga ubanka kafuri da uwanka kafura cikin duk abin da suka hana ka, dole ka hannu. Fi gairihi, in ba yaƙi ba. Nan kaɗai ne wajen yaƙi babanka kafuri ya ce kakka ta yaƙi, ba za ka yi mai biyayya ba. Mahaifiyarka kafura ta ce kakka yi ta yaƙi, ba za ka yi mata biyayya. Alhamdulillah. Na'am. Al-maqamatul Hariri, maqama ta 48. Akal rawal Harith ibn Hammam, Harith ibn Hammam ya yi riwaya an Abi Zaid as-Saruji, daga Abu Zaid as-Saruji qal, ya ce ma ziltu mudrahaltu ansi, ban gushe ba tun sa'ad da na tafiyar da taguwata, wartahaltu an irsi wa garsi, na tafi na ban matata da kuma ‘ya'yana. To ban gushe ba uhinnu ila iyalil Basra, ina tsananin son ganin garin Busra. Haninal mazlumi ila nusra, irin tsananin son wanda aka zalunta ga gudunmuwa. Lima ajma alaihi arbabu diraya, saboda abin da ma'abuta ilimi wa ashabur riwaya, da ma'abuta riwaya ilimi suka yi ittifaki akan shi, min khasa'is ma'alimiha wa ulama'iha, daga keɓantattun alamomin garin Busra da kuma keɓantattun malamanta. Wa ma'afir mashahidiha wa shuhada'iha, da darajojin mabayyanan wurarenta da kuma shahidanta. Wa as'alullah an yudi'ani qaraha faraha, ina ta roƙon Allah ya sa in taka ƙasar Busra, liyafuza bi mar'aha, don in rabbanta da maganarta. Wa an yumdiyani qaraha, ina roƙon Allah ya sa ya ɗora ni kan bayan Busra, li aqtariya quraha, don in bibiyi Garinta. Falamma ahallani hala hau, lokacin da sa'a ta safar da ni a wannan gari, wasa rahali fi hallahar, idona suka yawata da kallo a cikin wannan gari. Ra'aitu biha ma yamla'u al'ayna qurra, sai na ga abin da ke cika ido da daɗin kallo a wannan wuri. Wa yusli 'anil awtani kull gharib, yana mantar da kowane baƙo da ƙasarsu. Faghallastu fi ba'd al-ayyam, wata rana sai na yi sammako tunda dungu-dungu. Ina nasala khidabu zalam, lokacin da lallen nan na duhun dare ya sonci, shine sa da dare ya ƙare. Wa hatafa Abul Munzir bin Nuwam, zakara ya kira masu bacci ya yi ƙiƙiriki, ko kuma ladani ya yi kira sallah don tada masu bacci. Na. Li'akhduwa fi khidadiha wa aqdil wa qara an min tawassudiha, shine na yi sammako a wannan lokaci don in yi taƙa a hanyoyin Busra, in biya buƙata ta daga shiga tsakiyar garin Busra. Wa addani al-ikhtiraqu fi masalikiha, kutsawa a cikin hanyoyinta, wal insilatu fi sikakiha, da shiga a kwararo kwararo ɗinta, sai ya kai ni ila mahallatin mausumatin bil ihtiram, zuwa wata unguwa abin alamtarwa da girmamawa, mansubatin ila Bani Hirab, wadda ake danganawa ga ƙabilan nan ta Banu Hirab. Zati masajida mashhuda, wata unguwa ce ma'abuciya masallatai abin halarta da mutane, wa hiyadin mauruda, da tafukka abin gangarawa, wa mabanin wathiqa, da gine-gine amintattu, wa maganin aniqa, da mazaunai masu burgewa, wa khasa'ith athira, da hususiyoyi masu daraja, wa mazaya kathira, da mazayoyi shine darajoji masu yawa. Biha ma shi'ta min dinin wa dunya wa jiran tanafaw fil ma'ani. Biha ma shi'ta, duk abin da kake so, min dinin na addini, wa duniyan ko duniya, akwai shi biha a wannan unguwa. Wa jiranin, ga makwabta, tanafau da suka kai matuƙa, fil ma'ani a ma'anona. Mashghufun bi ayatil mathani wa maftunun bi rannatil mathani wa muttali'un bi talkhisil ma'ani wa muttali'un ila takhlis ani wa kam min qari'in fiha wa qarin أضر بالجفون وبالجفان وكم من معلم للعلم فيها وناد للندى خلو المجاني ومغنى لا تزال تغن فيه أغاريد الجواني والأغاني فسل إن شئت فيها من يصلي وإما شئت فادن من الدنان ودونك صوبة الأكياس فيها أو الكاسات منطلق العنان. Yace fa mashghufun bi ayatil masani, in ka shiga wuraren a waɗannan masallatai za ka ga wanda yake an jarrabai da tsananin son karatun Ƙur'ani, wa maftunu, kuma a cikin unguwar akwai wanda yake an jarrabai biran natil mathani, biran natil mathani, da son jin gogi da garaya. Wa muttali'un, akwai wanda yake ciki fal bi talkhisil ma'ani, da tace ma'anona na ilimi da hukunce hukunci.
Wa muddali'un, akwai kuma mai yawan tsinkaya, ila takhalisi ani, ga son kwanto wanda yake ɗaurarre. Wa kan min ƙari'in fiha, kai idan ka zo wannan unguwa akwai masu karatun Alƙur'ani, wa ƙarin, akwai masu garar baƙi. Biyu ɗin nan adarra, sun cutar, biljufuni, da idanu, wa biljifani, da kwanoni daru-daru na abinci. Wato shi mai karatu ya hana idonsa bacci, kaga ya cutar da su. Shi ko mai garar baƙi saboda yawan shirya abinci, kwanoni har sun gaji. Wa kan min ma'alamin lil ilmi, akwai ma'alamta ta ilimi, shine mazauni na ilimi, fiha, a wannan wuri. Wa nadin, akwai mazauni linnada na baiwa, hulwil majani, mai daɗin tsunkuɗin amfaninsa. Wa maganan, akwai mazaunin da yake la tazalu tughannu fihi agaridul gawani, ba a gushewa ana waƙa waƙe-waƙen mani'imta mata, wal agani, da dai waƙoƙi na zabayoyi. Fasil in shi ta, in ka ga dama a wannan unguwa, fiha, a cikinta, to ka sadu da man yusalli, mai sallah. In kai mai ƙoƙarin ibada ne, mai son addini, to akwai wanda suka kai ka Makka ko suka fi ka, ka je ku sadu. Wa in ma shi ita, in kuma ka ga dama, in kai shashasha ne, tataccen ne, fadanu, ka kusanta, minar dinani, ga kwalabe na giya, ga masu shan giya suna nan. Wa dunaka suhbatal akayas, dan uwana, ina horon ka ka lizimci abutaka da masu kaifin hankali, fiha, a wannan unguwa, awil kasat, ko kuma ka yi tare da masu kaf kaf na giya, ka zama mun ɗalik inani, abin sakawa ragama. Qala rawi ce falamma fa bainama ana anfudu turuqaha, ina nan ina yawace yawace a hanyoyin nan, wa tashiku raunaqaha, ina kallon kayantaccen abunta, idh lamahtu inda duluki bara wa idlal rawa masjidan mushtahiran bi tara'ifi. Sai can lokacin da rana ta yi zawwal, sannan kuma maraice ya yi kusa, sai na hangi wani masallaci cike da tara'ifihi, baƙin abubuwansa, shine abubuwa masu ban mamaki. Muzdaharan bi tawa'ifi, yana cike da jama'u. Wa qad ajara ahluhu dhikra hurufil badal, mutanen da ke zaune wurin sun gudanar da hira kan huruful badal. Wajarau fi halbatil jadal, sun kai da kawo suna gudu a cikin fagen suku wannan na jayayya cikin ilimi. Wa ushtu nahwahum, sai na karkata wajensu, li astamdira nau'ahum, don in nemi zubowar ruwan girgijin su. La li aqata bisa nahwahum, ni ba nahau su ya sha min kai ba, in samu kyauta a hannunsu. Walam yakun illa ka qabasatil ajalat, ai ba a daɗe ba sai kamar kunnu wutar mai sauri. Hatta tafa'atil aswatu bil adhan, muryoyi suka daga da kiran sallah. Thumma radifa ta'dhin buruzul imam, fitowar liman ya biyo ma kiran sallah. Wa ugumida zubal kalam, sai aka kubantar da takubban nan na magana, aka yi shiru. Wa hullatil hibalil qiyam, aka kwance daurin da ake da shi ga kafafuwa don a miƙe tsaye shirin sallah. Wa shugilna bil qunuti an istimdadil qut, aka shagaltar da mu da yin sallah daga neman abinci. Wa bis sujudi an istinzalil jud, aka shagaltar da mu da yin sujada daga barin neman kyauta. Falamma qudiya al fard, da aka gama sallar farilla, wa kada al jam'u yanfad, taron mutane ya kusa ya ƙare ya watsi. In bara min al jama'a kahalun hulwal bara'a, sai wani sadauki mai daɗin ƙwarewa cikin al'amura sai ya fito daga cikin mutanen nan. Lahu ma'asamtil hasan zalaƙatul lasan, gashi da zalaƙa ta halci tare da kuma kyakkyawar kama da Allah ya bashi. Wa fasahatul hasan Tare da kuma wato gashi da zalaƙa ta halshe da fasaha irin ta Imamu Hassan, tare da kyakkyawar kamar da Allah ya yi mishi. Wa qala, sai ce: ya jiratin ladhina istafaituhum ala aghsani shajarati, ya makwabtana waɗanda na zaɓa akan rassun itaciyata, waja'altu khiddatahum dara hijrati, na sanya gidaddajinsu shine gidan hijirata, wattakhattuhum karashi wa aibati, na riƙe su iyalaina da jikkata, wa attuhum limahdari wa gaibati, wanda ke na tattale su saboda halin zaman gidana da bakuntata. Amma ta'lamuna anna lubusa silki abhal malabis, shin wai ba ku san cewa tufafin gaskiya su ne mafi kyawun tufafin da mutum zai sa ba, alfakira wanda suke na alfahari ko masu girma? Babu wani tufan da ya kai kamar tufan gaskiya. Ka faɗi gaskiya, ka aikata gaskiya da tsakaninka da Allah da tsakaninka da bayan Allah. Wa anna fuduha dunya ahwanu min fuduhil akhirah, wai hala ba ku san cewa kunyar duniya ta fi kunyar lahira sauƙi ba? Wa anna dina imhadun nasiha, ba ku san cewa shi addini ba wani abu ne shi ba sai tsarkake nasiha ga abokanka da abokan zama. Wal irshad unwanul aqidati sahiha, ba ku san cewa shiryawa shine alamar aqida ingantatta ba ga mutum. Wannan mustashara mu'taman, ba ku san cewa duk wanda aka ba shawara to an amince mishi ne. Wal mustarshid bin nus'i qamin, duk wanda aka nema shawara akan wani abu aka neme shi ba da shawara, to kaminun macancanci ne bin nushi da ya yi nasiha ga abin da aka neme shi shawara. Wa anna akhaka huwa alladhi adalaka, wai ba ku san cewa dan uwanka na gaskiya shine mai zargin ka in kai ba daidai ba. Wa sadiqaka man sadaqaka la man saddaqaka, abokinka na gaskiya wanda duk abin da zai yi da kai zai yi gaskiya, ba wanda duk abin da kai mai kyau da mara kyau bai ce kayi daidai, wannan ba masoyi ba ne. Wa qala lahu al-hadirun, wanda suke wurin suka ce da shi: ayyuhal khillul wadud, ya kai wannan aboki abin so, wal khidnal mawdud, ya wannan aboki dai abin so, ma sirru kalamika al-mulghaz, menene sirrin wannan maganar taka da kake ishara da ita? Wa ma sharru khitabika al-mujaz, menene bayanin takaitaccen zancen nan naka? Wa man ladhi tabghihi minna liyunjaz, me kake nema wajen mu mu gaggautar da shi yanzu? Wa wallazi habana bi mahabbatik, na rantse da ubangijin da ya ba mu, ya yi muna kyauta da son ka, waja'alana min safwati ahibbatik, ya sanya mu daga cikin tsarkakan masoyanka. Ma na'aluka nushan, ba mu takaita nasiha gare ka, wala nadakhiru anka nadhan, kuma ba za mu ɓoye wani yayyahi da wata kyauta ba ga barinka. Faƙala juzitum khaira wa wuqitum daira, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya kare ku daga abin ƙi, shine wata cuta. Fa innakum mimman la yashqa bihim jalis, hakika na tabbata ku kuna cikin mutanen da abokin zaman su bai rashin arziki. Wala yasduru anhum talbis, wani rikici ba zai gangaro ba daga wajensu. Wala yukhayyabu fihim maznun, ba a taɓar da zaton mai zato a cikinsu. Wala yutwa dunahum makanun, ba a ɓoye wani abu shine nadewa kuma bayan su, ba abin da za a ɓoye musu. Wasu abu ma haka fi sadari, zai muku bayanin abin da ke kaikai a zuciyata. Wa astaftikum fi ma ila fihi sabri, zan nemi fatawakku cikin abin da haƙuri na ya ƙare a kansa. Allah diwani.
Allah, za mu karanta turjuma farko ta Maulanmu Shehu Atiku da ya yi, shi ne muƙaddimar da ya gabatar kamin kawo su da wawi din. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallam. نزهة الأسماء والأفكار في مديح الأمين ومعاني المختار. Sunan diwani kenan jumlatan. Nuzhatul Asma'i wal Afkar fi Madihil Amin wa Ma'ani al-Mukhtar. Wannan littafi lishekh al-akbar, na babban shehin nan ne, wal alam al-ashhar, tuta sananna bayyananna, wattaqiyil abar, mai tsoron Allah managarci, wannaqiyil abhar, tsarkakakke marin jayi, man jala da yajil hujab, wanda ya yayi dufan nan na hijabu ba, bi shamsil irfan, da ranar nan ta sanin Allah, wa mahaku yala ashak, wanda ya shafi takaman nan ta kokanto, bisarihi tahqiqi wat tibyan, da mabayyanin gaskiya da bayani, wajarrada sayfal azm, wanda ya tsiriyantar da takobin nan na niyya da himma, wal ijtihad, da ƙoƙari, fi ihya'i sunnati khairil ibad, cikin raya sunnan nan tafiyayyen bayan Allah. Musu shari'a, wato babban kundi na shari'an manzon Allah, wal haƙiƙa, makoma ta haƙiƙa, wa manba'u sirri, wanda yake maɓuɓɓuga ta sirrin Allah, wa rukunin ɗariƙa, wanda yake babban ginshikin ɗariƙar Tijjaniya. Wane ne? Shekuna wa ustazuna wa wasilatuna ila rabbina الشيخ الحاج إبراهيم بن الشيخ الحاج عبد الله بن السيد محمد بكر ابن محمد الأمين بن سامبا ابن الرضا ابن شمس الدين ميسين ابن حميد ابن حبيب الله ابن الرضا ابن إبراهيم ابن السابق ابن سفر ابن بتول ابن دعت ابن ماكمبا ابن عقبة بن نافع، صحابي na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Uqbatu ibn Nafi. Malamin tsanin mu zuwa ga Allah shine Shehu Ibrahim, dan wayannan da muka zano ko jikansu. Yayi madihan sayyidal anam, yana mai yabon shugaban halitta, wa shamsaz zalam, yana mai yabon fitilar ranar nan ta duhu, sayyidina wa maulana Muhammadan sallallahu alaihi wa sallam, mahbubahu, abin sansa, alladhi la yazalu bihi yahim, wanda bai gushi ba yana dimautuwa cikin sonsa. Walam yattakhidh sayyidan siwa, kuma bai riƙi wani shugaba ba in ba manzon Allah ba, wala amin, bai riƙi wani masoyi ba in ba manzon Allah ba. Ya yabi manzon Allah da dawawina, diwanuna, murattabatin, wadda ya jeranta ta ala hasbi azminatiha, daidai da yadda zamanin ta yake, kulliha, dukkanta, kulluha musamman isman yush'iru bi muqtadahu ma'anan wa lafzan. Dukkan dawawin ɗin nan, kowane diwani an yi mai suna, kuma sunan da yake yana sanar da kai da abin da ya kunsa ga ma'ana da lafazi. Awwaluha, diwani na farko, Taysirul Wusuli ila Hadratir Rasul, sauwaƙe saduwa ga halaran manzon Allah. Wa thaniha, diwani na biyu, Ikisiru Sa'adat fi Madhi Sayyid Sadat, tsaraka ta arziki cikin yabon shugaban shugabanni. Wa thalithuha, diwani na uku, Salwatu shujud fi madhin nabiyil mamun, sanci bakin ciki cikin yabon annabi amintacce. Wa rabi'uha, diwani na huɗu, awthaqul ura fi madhi sayyidil wara, mafi amincin yagiya cikin yabon shugaban halitta. Wa khamisuha, diwani na biyar, shifa'ul asqam fi madhi sayyidil anam, magani ko warakar masassaru da rashin lafiyoyi cikin yabon shugaban halitta. Wasadisuha, diwani na shida, manasik ahlil widad, ibadun masoya, fi madhi khairil ibad, cikin yabon fiyayyen bayi. A wannan lokaci diwani shida ne kawai ke akwai. Minha, to daga cikin dawawin ɗin nan akwai ma huwa murattabun alal awail, an jeranta shi kawai kan awakhir. Wato in ya ce harful alif, to ba farko za ka ga alif ɗin ba, sai can ƙarshe. In ya ce harful ba, can ƙarshen kowane harfi, kowane baiti, ƙarshen shi za ka ga ba ɗin, shine alal awakhir. Wa ala tartibi abatathajahin, kuma wani an gina shi kan abatatha ba abajada ba. In an ce harful ba, sai a kawo harful ta, sai a kawo harful tha, a kawo harful ji, a kawo harful ha. Nazarar musannif kutubal lugha, don tsananin sanin shi wanda ya wallafa wannan diwani da littafan lugar larabci. Wa minha ma huwa murattabun ala al-awail, akwai kuma diwanin da yake an jeranta shi ne kan awa'il. In an ce harful alif, to farko za ga an sa alhamza, ƙarshe na iya zama wani harafin daban. Awil awa'il wal awakhir, wani kuma an jeranta shi alal awa'il wal awakhir. In an ce harful alif, za ka ga farko alif, ƙarshen kuma kowane baiti alif dai zai ci cikawa da shi. Wa ala tartibi abajada, akwai kuma wanda ya kawo kan tsarin abajada. In ya ce harful alif, daga nan sai ya kawo harful ba, sai ya kawo harful ji, sai ya kawo harful da, ila nazaran lil ma'ani wal asal wal adad, don duba ga ma'anona da kuma asalin duk abubuwa da kuma lissafi. Wa kullu baitin minha, kowane baiti guda daga cikin baitutan nan na dawawi nan guda shidda, in dawa fihi min al ma'ani wal ulum al batina ma tagussu bihi al mujalladat. Duk baiti guda daga cikin diwanonan nan, in ji Shehu Atiku, to ya ƙunshi ma'anona da ilimoma na ɓoye, abin da zai manya-manyan littattafai za su cika yanci a yi bayanin sharhin baiti guda daga cikin baitutan. Wahawa min al-balagati wal ma'ani zahira ad-durar yatimat. Sannan kowane baiti guda ya tara ilimin balaga da ma'ani na bayyane, to ya taro addurar yatimat, lu'alu'ai waɗanda ba su da ƴan uwan gami. Faya laha auqiya min al-iqyan, ya mamakin waɗannan baituta na diwani wanda suke jikunkuna ne cike da zinari da azurfa. Mashhuna asararan, wacce take an cika ta da asirran Allah, wa muwashshahatan badi'an, an ƙawata ta da ilimin badi'i, wa bayanan, da ilimin bayani. In ra'a al-aribu zahiri, in malami mai kaifin hankali mai ilimin zahiri ya kalli diwani ya karanta, in shaqqa qalban li balagatiha, sai zuciya ta yi ta fashe saboda balagar da ke cikin diwani, wa husni nazmiha, da kyawun tsarin diwani. Awil kamilul batini, idan kuma malami kamili mai ilimin baɗini da haƙiƙa, masanin Allah, In ya karanta diwani sakara sajidan inda babiha, sai ya ɗimauce ya bugu, sai haga ya faɗi ya yi sujada a ƙofar waɗannan baituta. Waniyan an fahimiha, yana mai kasawa daga fahimtarta. Ta shukkul qalba qabla al-ifham. Kai, diwani ilimin da ke ciki da ma'anonan da Allah ya ajiye a ciki da fahimta takan tsaga zuciya kamin ma a kai ga fatar ta zuciya. Wato sai ta tsaga zatin zuciya kamin ta tsaga bayan jikin mutum a kai ga zuciya. Wata ɗawil hijaba tsayi sijilli lil kitab, takan naɗe hijaboba ga muridi irin yadda mala'ika yakan naɗe littafi ya dukunkune shi. La tugadiru murtaban murtab, ba ta barin mai kokanto yana kokanton wani abu. Wala zajaran muntab, ba ta barin mai kosawa ya maimaita ta. Wala ta taɗarraku illa shari'atan muhammadiyya, sannan duk baitocin nan na diwani ba su bin wata hanya sai shari'ar manzon Allah. Wala taqulu illa sawaba, ba ta faɗin komai sai abin da daidai. Walimla, me zai hana diwani ya zama kamar yadda muka faɗa, alhali wanda ya yi diwani wa huwa Shehu, shine shehi allazi tadallat min asfali akhmusihi yawafihu mashiyakha, wanda ƙwaƙwalwowin manya-manyan shekhanai sun ƙasƙasta ƙasan maɗan farin takalmi ne. Me yake faɗa shi da kansa a can cikin diwani? La, yana cewa uritu bi khairil khalqi khayra mara'i nafashaka wal aswa Laqad tamma fathi inda mahdi wa qad anat jami'u rijalil ghaibi tahta qada'i.
كل مراء.
Na to wannan shehin da manya-manyan shekhanai suka kaskasta ƙasan takalmi ne shi yayi wannan littafi. Wata sannama ya fi an kunana ula, wanda tun yana ƙaramin yaro ya ɗare tsororuwar darajoji wa shamari hahu da dai tozon darajoji. Wuli da kutuban kamilan, an haife shi kudubi cikakke. Wa qattama fathi inda mahadi. Wa nasha aliman amilan, sannan ya tashi malami ko mai aiki da ilimi ne. Allafa fi yawmin wa huwa Ibnu 20, yini guda ya wallafa littafi tun yana ɗan shekara 20, shine Ruhul Adabi. Wa wassala wa raqqal jammal gafir qabla 30, ya sadat ya yi tarqiyyar jama'a masu yawan gaske tun kamin ya kai shekara 30, ya sadar da mutane da Allah. Falamma tanahat al-mahamidu ilai, to da abin yabo suka kure ga Shehu Ibrahim. Wa amsa kullu matsalubin khadi'an ladai, duk wani abin nema ya zama mai kankantar da kai gaban Shehu, wato duk abin da yake so ya zama gashi gaba ne. To ja'ala jami'al wujha, sai ya sanya dukkan huskantar shi kama kana, kama yadda yake ma dama, ya sanya duk huskantar shi fi madhi sayyidil bashar, cikin yabon shugaban mutane, wa nurin ladhi imtadda wa intashar, hasken nan da ya miƙu ya watsu, haitu annahu mashtaghala qaddu illa bi, sa'ad da dama shi Shehu bai taɓa shagaltuwa da wani ba in ba manzon Allah ba. Walam yamdah siwa, bai taɓa yabon wani ba in ba manzon Allah ba. Walam yaqim illa bi babi, bai taɓa tsayawa ba sai ga ƙofar manzon Allah. Walaysa hadha miqdaru mada'ihi lahu, kakkaza ce fa diwani iyakai yabon da Shehu Ibrahim yawa manzon Allah kenan. Bal indahu min alqawafi fihi ma yaqifu anhu al-insha. Shehu Ibrahim yana da kasidu da rubuce-rubuce na yabo ga manzon Allah banda diwani, abin da insha'i zai tsaya a kansa. Wal insha, waƙawa ma sai ta kasa.
Wa tadhiqu bihil qaradis, takaddu sai ta kuntata yan ce sai an rubuta su. Wal midad, tawadodi ma sai su ƙare. Shehu Atiku ya ce lakin niktasartu ala hadhihi dawawin sitta, sai dai ni na taƙaita bayani akan waɗannan diwanona guda shidda, li'anna fiha al-kifaya lil fahim al-munsif as-sadiq, saboda isuwa ta tabbata fiha a cikin wannan dawawi ga mai fahimta, mai adalci, mai gaskiya. Wal hasaratu wal iqafu lil mutamashdiq al jahil al munafiq, da na sani da tsayawa da kasawa ta tabbata lil mutamashdiq ga mai cika baki, al jahili jahili, al munafiq munafiki. Awwaluha, farkon diwani, taysirul wusul ila hadratir rasul. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Harful alif zai fara da harafin alif. Kaga nan ya kawo shi alal awaili wal awakhir, zai fara da alif kuma can ƙarshe ma alif ne zai ta zuwa. Abal qalbu illa an yakuna mutayyama alif gharamin bin nabi muhayyama. أبيت بليلة سهران منشدا لذكر الذي قد طاب بدءا ومختما. أساجل فيه الورق ليلي وديرتي نيام وجبني كالمذانب مغرما. أبا القلب, zuciyata ta ƙi, illa an yakuna sai ta zama mutayyaman abin bautawa da son manzon Allah. Halifa garamin ta zama ma'abuciya bege bin nabi da manzon Allah, muhayyaman abin ɗimautarwa bin nabi da manzon Allah. Abitu nakan kwana tsawon dare bilailin timmi da dare cikakke, saharana ina mara bacci, mun shidan ina mai rera waƙa li zikirin ladhi qattaba, don ambaton wannan da ya tsarkaka, bad'an farko wa mahtaman da ciki shine da ƙarshe. Kusajilul wurka, ina gogayya da kurciyar gamji, fihi a cikin daren nan, ita tana ta kukanta, ni kuma ina ta ƙoƙarin yabon manzon Allah. Laili ina gogayya da kurciya fi cikin yabon manzon Allah, laili tsawon dare na, wajirati makwabtana niyamun sun yi bacci, amma wajen ne ido na suna zubar da hawaye kalma zalim sai ka ce inda ruwa magaraman don tsananin bege da manzon Allah. Unazim ina tsara durran lafi lu'ulu'in lafuzza fi zikiri cikin ambaton wasfihi sifan manzon Allah. Wa ahsin bi wasfil badar, jama'a me yafi sifan wata shine manzon Allah kyawu? Babu. Durran lu'ulu'i ne munazzaman abin tsara. Muhammadu miftahul futuhati sayyidi wa khatimu silkir rusuli khatman muqaddama. Bihi nala kullul anbiya'i manalahum bihi zinatil hadarat wa qir wa azima. Unazzimu durral lafzi, ina tsara lu'ulu'in lafuzza. Na Muhammadu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama miftahul futuhat shine mabudin buɗe buɗe baki ɗaya. Manzo Allah shine mabudin dukkan alkhairi na bayyane da na ɓoye, na yanzu da na da da na nan gaba, na duniya da na addini da na lahira. Sai ni shugabana wa khatimu silkin rusul shine cikamakin zurin manzanni, khataman ciko, muƙaddaman kuma abin gabatarwa akan kowa da komi. Bihi na da kullul anbiya, albarkan manzo Allah ne dukkan annabawa suka sami manalahum baye bayan da suka samu. Bihi albarkan manzo Allah ne zinatul hadarat aka ƙawata dukkan halarori ta ɗaya da ta biyu da ta uku da ta huɗu.
Ko bihi zinatul hadarat, albarkan manzo Allah ne aka ƙawata kowace irin fada, kowane mazauni, kowane wuri na addini da na duniya da kaga ya ƙawata, to an ƙawata shi ne albarkan manzon Allah. Wa qir, ka ji girman manzon Allah a ranka, wa azim, ka girmama manzon Allah. Rasulun min al-maula wa adamu lam yakun wa yabqa rasulan da'iman wa mu'azzama. Rasulun, shi manzo Allah manzo ne abin aikowa min al-maula daga Allah, alhali wa Adam, Annabi Adamu lam yakun, babu shi. Kuntu nabiyyan mursalan wa Adamu bayna al-ma'i wa tin. Wa yabqa rasulan, kuma ya wanzu yana manzo da'iman har abada, wa mu'azzama, kuma abin girmamawa. Alhamdulillah. Gyara shi.